To madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci na Basar Baby Nice gida gida, Asma'u haske maganin duhu ganiyo Allah ya ƙara kani domin ɗorawa a karo na huɗu tare da bazawara mai dogaro ga Allah kamar yadda sunan nata yake tafiya. A shirin da ya gabata mun ji inda ta ɗan fara ciwon nan, muka ji sarkata ta ce ta koma ta je ta kwanta, ta kwanta ta ƙara dawowa ta ce to ta je ta sha magani. To a cikin wannan zancen shan maganin ta yi mana wata tariya baya take ba mu labarin irin yadda ta ɗauke ta tamkar uwa, har in ta dawo daga makarantar Islamiyya in to ta tarar cewa an yi kamar an gama girki kamar ba a yi girki ba, za ta tsaya ta kama kuka tana cewa kaza kaza abinci, ba ta cewa komai, ta tsaya ka tana waiwayen nan dai muka tsaya ko. To daga nan me ci gaba da faruwa?
To, a nan ma ai na yi mantuwa. Wannan kakatawa wata na 4 a wannan gida sai ta kamu da rashin lafiya.
Allah sarki.
Da ta kamu da rashin lafiya sai na tashi ina zuwa ina dubo ta, ina zuwa ina dubo ta. Wata ran sai yar mahaifiyata ta zo ta ce jiki ya yi tsanani.
Allah sarki.
Sai na ce to yanzu gobe in Allah kai mu, insha Allah zan taho in zo in duba ta, yanzu tun da yaya baya nan balle in nemi izini. Duk da yadda yake bana fita sai da izininsa.
Gaskiya.
Duk da yadda yake, ko mahaifiyar ta ce in tafi, zan ce a'a sai ya dawo. Idan ya dawo ko a wane yanayi yake, idan na gaya masa zai ce baya ma musawa, don duk abin da nake so yana son shi, sai dai ƙwaya ɗaya wannan shaye-shayen da ba na so. Yawwa, don ko ƙannensa yaro in ya ɓata min rai, gashi ni ina hukunta su kamar na ɗauki kaina kamar wannan uwata ce. Yawwa, wa'annan ƙannena ne, in mutum ya min laifi a gabanta zan kama shi in zane shi. To a haka washe gari, ana washe gari zan tafi duba wannan kakata. Cikin dare sai na tashi, sai na yi sallah, sai nake roƙon Allah, ya Allah, wannan jiki na mahaifiyata a rashin hankali nawa, sai na ce Allah ga mahaifiyata ga mahaifina, Allah ka zaɓi ɗaya a ciki ka bar min kakata.
To.
A addu'ar fa.
A addu'ar da kike.
Eh. Sai na yi wannan addu'a, ina ta dai roƙon Allah ya bata lafiya, sai na kwanta bacci. Anti Asma'u, da na kwanta bacci, saboda akwai wani abu da ita wannan kakata ta koyar da ni, saboda tana irin ba da taimakon nan. To akwai addu'o'i da wani abu da za ka haɗa, ka yi wanka, ka yi alwala, ka yi sallah, ka faɗa wa Allah damuwarka, to insha Allahu za ka samu Nasara da waraka.
nasara.
To da na yi wannan abun, na yi wannan addu'an, na kwanta, Anti Asma'u, sai na yi mafarki da ni da ita da wata ummana. Mun jeru muna tafiya a cikin wani fili mai ɗakuna ƙanana ƙanana ƙanana, ɗakunan dukka a rurrufe. Ita kakata tana gaba, wannan umman na tana binta, ni ina bin umman na a baya. Mun jeru a cikin wa'annan ɗakuna ƙanana ƙananan nan, an yi su jeri jeri jeri. Muna ta tafiya ba wanda ya wa wani magana, sai muka iso ɗaki a buɗe. Sai wannan kakata sai ta faɗa, sai ɗakin sai ya rufe. Ba mu yi magana ba kuma muka ci gaba da tafiya. Sai ita wannan umman nawa sai ta faɗa wannan ɗaki da muka sake isowa a buɗe, sai ya koma ya rufe. Na ɗaga ƙafa na in ci gaba da tafiya, sai na hango ɗaki a buɗe, sai na juya.
Kika koma.
Sai na juya da gudu. To juyawar da na kuwa, sai aka zo aka tada mu, aka ce mu tashi mu yi sallah. Lokacin sallah yayi. Da na tashi, na tashi kaman an mun duka, jikina da nauyi. A haka dai na yi sallah. Ƙarshe dai ban iya tsayuwa na karya ba, na taho kawai sai na zo na same ta jiki fa ya yi tsanani sosai. Ranar Laraba, ba zan manta ba. An tafi yajin aiki, an yi canjin gwamnati, an tafi irin yajin aikin ƙara kuɗin man nan.
Sai na ce mata gaskiya asibiti za mu tafi. To ashe kafin in zo 'ya'yanta, don ita 'ya'yan duk sun rasu, mahaifiyata da yayunta biyu ne kawai suka rage mata. 'Ya'yanta 11 a duniya, amma duka sun rasu, saura su uku. Da mahaifiyata da yayunta. To mahaifiyata ita ce auta. To wannan keke, koma miki baya can, akwai abin da na manta, don ta fi ƙaunar mahaifiyata a cikin 'ya'yan a irin abin da take aikatawa. To sai ni ma kuma tana ƙaunata. To duk wannan abu da nake yi wa kaina, sai 'yan uwanta suke ganin ita fa take mun, su ba ta yi wa 'ya'yansu da su.
Ba ta sa 'ya'yansu, na gane.
To a haka sai aka zuba mana ido da mu da ita. Ina zuwa ina ganin ta, na ce to kawai asibiti za mu tafi. Mu tafi asibiti. To ashe wa'annan 'ya'ya nata ta haɗa su, ta ce kar su kai ta asibiti, su batta ta cika a ɗakinta. Ni kuma ina zuwa na ce asibiti zan kai ta, ba wanda ya mun bayani. Su wa'ancan dama kowa ya koma gidansa, mamana ne a gurinta. Sai mamana bata gaya min komai ba, sai tana kuka kawai. He na ɗora hannu a kai na kama kuka, na ce ai tana kallon ta, ta ƙi ta kai ta asibiti kuma ta hana nin kai ta asibiti. Na tara mata mutane yan gida duk aka fito, eh to ai ta fi ki gaskiya, ta fi ki gaskiya. Ta bata buɗe baki ta ce ka kai ta asibiti ba. Na je na nemo mota, aka kama ta, aka yi kama kama, aka saka ta a mota. Sai maman mu ta zo take cewa ki gafarce ni duk abun da na yi miki, da wanda kika sani da wanda baki sani ba. Ta ce ba komai, Allah ya yi miki albarka, albarkaci zuriyarki, Allah ya yafe mu gaba ɗaya, na yafe miki. Sai aka mai da murfin mota aka rufe, na tafi da ita asibiti. Mun je asibiti, kowa ya ce wannan yar yarinya ne da wannan dattijuwar take jinyarta, ka a ɗaga ta. Sai na gayyato mutane a zuwa a ɗaga mun ita, duk abin da za a yi. Da yamma sai ga su sun zo dukansu da mazajensu sun zo su. Nan ma na maimaita waccar addu'a, na ce ya Allah, ga su nan sun taru, Allah duk wanda kake so a cikin su ka ɗauka, Allah ka bar min kakata. Sai ta girgiza kai kawai. Washe gari kenan, ranar Alhamis, sun tafi. Eh, na ce zan je gida in ɗauko fo don cikin dare ba wanda zai kama min ita, zan tafi. Har na tafi sai ta kira ni, sai ta riƙe hannuna, ta ce kamar yadda na saba gaya miki, ki ji tsoron Allah, ki kiyaye mutuncin kanki. To yanzu ma zan maimaita miki, sannan ki riƙe zumunci, ki watsi da duk abin da suka faru a rayuwa, ki zama wata. Ki zama wata, watan nan ta gari nake so, ta gari nake so. Na ce mata insha Allahu wance, insha Allahu na miki wannan alkawari, in Allah ya yarda zan kula da kaina fiye da yadda ba kya tsammani. Sai wannan miji na wasu ya zo da mashin, na ce to ya kai ni gida in ɗauko filo, in ɗauko taburma.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Da sama da wanda zan yi.
Ya haƙuri.
Sai dai ga wata na zo ya samu.
Allahu akbar, ya haƙuri to.
Dama a can addu'ar da na yi, na ce ya Allah, idan kuma ka san babu makawa ɗaukar ranta za ka yi, Allah ka rage min son ta a raina, ko kuma ma ka cire min shi gaba ɗaya. Allah, ina jin idan Hajiya idan ta rasu zan iya mutuwa ni ma. Ina kuka ina wannan addu'an cikin dare. Wallahi Anty Asma'u, sai na tashi washe gari, Allah yadda nake jin ta cikin kashi 100 babu 60.
Na gane, abin ya sauka.
Abin sai ya ragu. Wanda da na dawo na zo na ga gawanta, madadin in yi kukan sai na nemi kukan na rasa.
Kika yi
Na je na ɗaga zanin shadda na da aka lulluɓe ta, na kalle ta, na ce shikenan, mun rabu. Ubangiji Allah ya ji kanki, ya yafe miki, Allah gafarta miki, halinki na gari ya bi ki. Shikenan sai na fito lokacin, sai ya ɗauko ni muka dawo gidansu. To gidansu yana bakin titi, mu kuma gidanmu yana ciki. Sai ya ce to yanzu kar mu je mu ɗaga musu hankali, mu bari sai da safe. Lokacin yar mahaifiyar tawa ta zo, ta ita na bari a gurinta, tana cikawa. To sai suka ce mu tafi, kin ga za a kai ta mutuwa da mu ba za mu kwana asibitin ba. Sai aka ce a ranar kanin gwamnan garinmu matarsa ta rasu a asibitin, an yi dai rashe-rashe mata su bakwai. Sai aka ce to ba sai mun ɗauke ta mun tafi da ita gida ba, Namu su zo a yi zana'idar su a gurin, kuma washe gari Juma'a ne, kuma ga masallacin Juma'a a jikin asibitin.
Kenan. A saka a kai su, Allah sarki.
Yawwa, a haɗa su a sallace su a kai su. To rabuwana da ita kenan.
Sarki.
Da muka dawo gida, muka zo muka kwana a ɗaki na, ni dai na kwana ido na biyu wallahi na gagara rintsawa. Wannan yar mahaifiyar ta baccin ta hadda min shari. Kenan asuba tana yi ina yin sallah sai na gangara. To ashe kanwata kuma karama a wunin wannan Alhamis din wuni ta yi tana kuka, ta kwana tana kuka. Na zo ina buga gida ina jiyo Kukanta.
Kukanta.
Mamanmu tana za ta doddoke ta, sai take cewa tun jiya take wannan kukan. Ita kuma mamanmu a cikin gefen kakattawa ta gama haɗa su, ta dafa abinci, ta dafa shayi, ta haɗa komi.
Za ta asibiti.
Za ta tafi asibitin, ta goya ta a baya, ta zo ta kama ƙofa haka kawai, bata san me kawai ya tsaye da ita ba, sai ta kifa kanta haka a jikin ƙofa. Yarinyar nan tana bayanta tana ta kuka, ita bata buɗe kofan ba, ga ledan kaya a hannunta. Hanni na fara buga ƙofar gida. Tana buɗe ƙofar ɗakin, ƙofar gefen, ta je ta buɗe babban ƙofar gidan da na shigo, tana kallo na ta ce, "Shikenan, Allah ya ba mu haƙuri."
Gida. Da ta gani na yi.
Eh, Allah ya ba mu haƙuri. Ba wanda ma za a ba haƙuri sai ke. Allah baki haƙuri, Allah baki haƙurin jure rashin ta. To a nan ne kuka kuma sai ya zo min.
Ya ƙara kecewa.
To a lokacin aka shirya wannan mahaifiyar mijin na, Allah ya saka mata da alheri, da mijinta da yan uwa da abokan arziki, su dai suka je suka yi mata wanka, aka shirya ta, kawai sai dai kayayyakinta aka dawo da su. Wallahi wani iko Allah, ana dawowa da kayan ina ɗaurewa zoben hannunta, akwai wani zoben azurfa, ina kaɗawa ina gani, na ɗauke shi na sa shi a yatsana. Aka gama duk abin da za a yi, kwana 3 da rasuwanta, wannan yar mamar tamu ya ce to mu fiffito, da ni da uwata mu ne makusantanta, mu fiffito da abin da muka sani.
To.
Yawwa, a zo a raba. Ko wani kawunmu da yake mata harkar banki. Sai ya ce, ta ce to ku zo a ji tsoron Allah a fiffito da abin da yake nan.
Kai jama'a.
To lokacin da za mu rabu, kin ga duk wani faɗi tashi na aika siyo nama, siyo kayan miya, waye waye, dinni ne. To lokacin da muka zo rabuwa sai ta siyi akuya, ta ce yau in na faɗi na mutu ko zobe ba za su baki ba, wannan akuyan na baki.
Ta kice.
To wannan akuya dai da aka dawo da ita.
Aka ɗauko ta.
Aka haɗa dai kawai a gurguje an ta samawa wannan kwana ukun aka raba duk wani abu ƙarami da ta bari, duk aka raba. Wannan yadda su ta firiri ce lalle sai an raba ita, za ta tafi gurin ita da yake ba a cikin garin take ba, ita ma tana gefe.
Za ta ƙara gamanta.
Za ta tafi, ta tafi. Ran da zan kai ta asibitin, da wannan umman namu da muka yi wannan tafiya a mafarkin, da ita muka yi muka je asibitin. Kin ga hajiyan ta rasu, kakar ta ta rasu. To ran da kakar ta ta cika kwana 40, ita kuma waccar kwana 30 da kwana, ran da dai kakar ta ta yi 40, a rana aka yi sadakan bakwai ɗin ita wannan ɗin.
Ita umma. Ita ma ta rasu.
Ta rasu. Kin ga wannan tafiya da Allah ya nuna min a cikin mafarki.
Mafarki.
Saurani.
Ɗakunan nan to ake naki ɗakin a rufe yake ko?
To wallahi An ta a buɗe a jere na ce miki ɗakunan ni da na ga wannan ta shiga, wannan ta shiga, na juya.
Ya buɗe shi? A buɗe yake, Kika gudu.
Ai ban ƙarisawa.
Bai zo kanki ba kenan.
Juyawa Yawwa, na juya.
Sarki.
To ran da ta yi 40 rana a kai sadakan bakwai ɗin waccan sun tafi, ina kiyaye wannan abun. Da a sama tafiya na tafiya, tafiya na tafiya. To sai na koma miki kan labarin wannan ciwon mara. Shikenan fa gari ya waye, abu na ta daɗuwa, aka kawo dama kaka ita take mana ɗinki. A lokacin shekara na 1 wajen wata 8 a gidan na aihu, sannan na aihu. To an je an karɓo mana ɗinki. To kamar yadda na gaya miki, ni duk yadda na tsinci rayuwata haka nake mu'amalantar ta cikin farin ciki, ba ni da ɓacin rai. To wai ana ta murna gobe sallah, an yi ɗinki, an yi kitso, an yi waye, ni fa ko a jikina. Ashe ita wannan kaka ta mu Sirikata ta kai mana ɗinki da ni da 'yarta mace, akwai sa'ata 'yarta mace. An yi ɗinki sai aka kawo. Ina kwance sai aka ce in zo, na ce mene wai? Ki zo ki, aka ce lokacin na gama girki, girkin sallah an kakkasa an ɗoɗɗora yara.
Lokacin kin haihun ki?
Na duk ina wannan ciwon aini gwamma a sa ni aikin saboda kwanciyar in na kwanta ba yiwuwa take yi ba.
Ciwo na motsa ki.
Yawwa, na gama girki an rarraba yara, sai na yi wanka, sai na je in yi lalle. Na sa wannan kafan, wannan kafan ta ce ba za ta lankwasu ba. Sai na zo ni tana zaune kaman haka, sai na zauna na ɗora mata kafata, na ce mama ki sa min lalle a kafan nan. Ta ce ni zan sa miki lalle kuma wance? Ya na ce mama baki ga na yi wa ɗayan ba, ɗayan kuma ta ki shafuwa fa, wallahi sai kin samu. Ya ta ce to tunda kin rantse kawo. Ya ta ebi lallen sai ta shafa mun, sai na sa leda ya na koma ɗaki na, na je in kwanta, kwanciya ta ki, sai na zauna haka a jikin gado sai na yi haka. Ina nan ina nan abu yana ta ƙaruwa, abu yana ta ƙaruwa, yana ta ƙaruwa. Na kwala wa ƙanwarsa kira, na ce ebo mun toka, ta ebo toka, ebo mun ruwa, ta kawo, na kwaɓa gishirin lalle na bubbursina a kafan.
Ta a ciwo.
Eh, sai na tura tun da nayi mama ta ban magani ta ƙi, na ce a kirawo wannan abokiyar zaman tamu da ba musulman ba. Sai aka kira ta, na ce anti kin ga tun jiya ciki na yake ciwo, mara na yake ciwo, na gaya wa mama wallahi kiwon mama magana Allah ta ban magani. Ta ce to ba na mata magana ba, akwai kemis a ƙofar gida. Sai aka aika, sai ta ce a siyo min wasu yan ƙwayoyi fararen nan. Aka kawo fiye wata, ta bula ta ban. Gurin karɓi fiye watan nan komai ya kan kama.
To.
Hannu kakar kakar kakar, ya ta fito ta ce wance mu kai yarinyar nan asibiti, akwai matsala. Ta riƙe ruwa, ki ga wance dai da ci da sha yanzu ki ga ta gama abincin ko kallon gurin ba ta yi ba, ta gama rabawa ba ta ce ita za ta ci ba, ta gama suyan nama.
Tana kina fama da wannan.
Shikenan sai ta ke ta tafi. Eh, suka je aka kirawo shi, aka ce je nemo mota. Ya je nemo mota, aka zo aka kama ni aka saka ni a mota. Su kwa dama sun yi zuga za a tafi murnar sallah bayan gari. Sun je sun sha sun yi titis.
Shi nakin na wajen naki.
Eh mana, muna shiga cikin asibitin, haraban asibitin muna zuwa, wadda muka samu tana karɓan katin na sai ta ce ai aihuwa ne. Ai me? In ji mama ta ce aihuwa ne. Ta ce a'a, Allah Allah ka zubar da shi ka bar man yar mutane da ranta. Allah Allah. Ita ce ina bari ne yau duka duka sati ɗaya da sanin tana da ciki.
Kuma daga cewa A yanayin
Daga cewa tana da ciki sai a ce aihuwa. Ta kai ta kawo, aka shiga da ni labour room, aka duba aka ce tabbas aihuwa ne. Sai aka ce to a je a ɗauko kayan aihuwa. To a sannan ne sai ɗaya abokiyar zaman tamu, ƙawar maman, sai ta ce akwai abin da kika ajiye ne na aihuwan? Sai na ce eh, na siyo riga, na siyo reza, na siyo sabulu. Sai ta ce to a ina rigar yake, a ina kuma ƙananan kayan ki suke? Sai na faɗa mata. Kin ga wannan motar da ta ajiye mu kafin ta dan in ka shigo ta nan za ka juya haka ne ka fito ka fita ta gate nan, wallahi na aihu.
Ita kuma da abin mamaki ita bata fi sati da sanin.
Eh.
Ko sati.
Kawai sai yakan tana faɗuwa sai nya. Kenan mama ta ce ta mutu, ta mutu, na shiga uku, na shiga uku. Sai ita ungozoma ita ce min baiwar Allah, wannan matar da take kaiwa take komowa me ɗinki ne? Na ce mama na ne. Ta ce amma ke kaɗai ta haifa a duniya ko?
Sarki.
Sai na ce a'a, akwai ƙannena. Ta ce to ki riƙe ta da kyau.
Ayye.
Ki riƙe ta da kyau, tana ƙaunar ki, ki tausaya mata yadda take jin tausayin ki. Da ta ci gaba da magana na ce ke uwar mijina ne. Ta ce uwar mijinki? Na ce wallahi uwar mijina ne. Ta ce a'a, to ke ma a jinjina wa halinki, kun zauna lafiya ne.
Allah sarki.
Na ce wallahi uwa na mai da ita. Uwa na mai da ita, in na garanta ya ɓaci zan zauna ina tambayanta to yanayi da mijinka. Sai dai ta ce min ki bari kawai wance babanku ne.
Allah sarki.
Sai dai mu ta to shi ma uban ga kalarsa. Shikenan aka je aka kawo, sai aka fita aka tare mai mota yadda ya kai mu.
Ya
Ai bai fita ba. Ya ɗebo mu ya dada mu. To an dada mu sai ake bashi labari ai matarka ta aihu. Wallahi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yana haɗa hanya.
Inna lillahi.
Yana haɗa hanya.
Haka ya faɗo cikin gidan nan da abokanansa. Wani gida ma asibiti suka zo suka cika asibiti. Allah, sai da aka sa irin lokacin ana cewa 'yan banga, aka 'yan bangan da suke ofis ɗinsu yake gurin, aka ce a kore su don Allah su fita.
Ha, To su ba a san to mijin naki ba ne?
Gani to ai an za a ji mana matar ɗaya daga cikinsu ne ta aihu.
Sai ta haihu, yo Allah.
In gaya miki dukkansu a buge.
Kara suka yo kenan.
Gashi ran sallah ne dama, ana murnar sallah ne. Wallahi an ta asama abu ba daɗi, wai nama da kanwa.
Gaskiya kan abu ba zai ba.
Aka ɗebe mu gida, muka koma gida. Wannan kakar ta ina za ta sa, ina za ta aje, ta je ta haɗo shayi ta kawo.
Kafin ta rasu kenan.
A'a, ba ita ba, sirikar ta nake nema.
Sirika, eh.
Kaka ka ai tun ban aihu ba ta rasu.
Shi ne ai da na cikin ce kaka shi isa.
Tun wata na 4 a gidan ta rasu. Ke kenan ta haɗo wannan ta kawo, ta haɗo wannan, dukka ita ce ta zame min kaman uwa. Aka je aka gaya wa mamana, sai mamana ta ce a ce a je a tattaro ni a dawo da ni gida. Kin san mu muna da wannan al'adar, in ka aihu, daga ran da ka aihu a tattara ka a mai da kai gidanku har sai ka yi 40. Ni kuma ina ganin idan na koma fa, daga ni har yar wahala za mu sha, tunda mahaifiyata ba za ta ɗau nauyin mu kamar yadda mahaifiyarsa take ɗauka ba.
Wato hakke kin kaddara a ranki surukan nan taki sai ta fi kula da ke akan
Wallahi tafi, tafi, ai ba sai tafi bane, ta mafi tafi damuwa da rayuwata. Kawai sai na ce wa yar mamanmu ta ce mata ta yi haƙuri kawai, ni ba zan koma wankan gidan nan ba.
Kina gidanki.
Ina gidana. Shikenan kuwa sai ta ce to ba ita ba ni, in zauna in je na riƙe gidana ina. A'a, sai na ce ta yi haƙuri sai an yi suna. Shikenan sai aka yi haƙuri sai an yi suna. Da aka yi suna sai ga mota ta turo a tattara ni aka yi ni. Sai na ce gaskiya a yi haƙuri sai na gama wanka. Kin ga dama idan mun aihu ana turo ko yar mamanka ko ƙanwarta ta zauna a dinga maka wanka, tunda ba sani kai ba a maka waye.
Zauna.
Ni ba a yi min wannan ba. Wannan sirkatawa da aminiyar nan, to aminiyar ce sirkar ya ta zo bakin banɗaki ta ce, "A'i
Wance.
Wance, wankan nan shine gatanki, ki yi haƙuri, ina son ki, ina ji kamar ni ake zubawa ruwan nan yau, da zan karɓa in yi jikina ya lafiyar ta je jikinki zan yi, ki yi haƙuri." Haka za ta tsaya a ƙofan banɗakin.
Ta, ai tunda ta tsaya mu ma ka za mu tsaya in lokaci ya tsaye da ma sauraro a tara ashiri na.